Yawon shaƙatawa da yawon buɗe ido, a turance tourism. So multipurpose dam ne ake so a yi a cikin local government, kusa da wani ƙauye Kalla. Akwai wani kurmi, kurmin Kwara, ana kiran shi ETC da yaren Adara. To a nan ake so a yi shi. So wannan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta haɗa gwiwa da gwamnatin tarayya, Ministry na Water Resources na ƙasa, su suka samo wanda zai yi, kuma sun yi shiri. Takarda ɗaya ce ake jira ta samu. In ta samu, ana kiranta ESIA, cewa ya wannan bayani kundin nazari ne cewar ya za a yi wannan dam kar ya cutar da muhalli da al'umma. Idan an tabbatar an yi nazari, an tabbatar cewa an aka yi dam ɗin nan ba zai cutar da muhalli ba, ba zai cutar da al'umma ba, to za a ci gaba. In kuma zai cutar, to sai a yi gyare-gyare.
To bari mu bar wancan ɓangare ya huta, bari mu dawo kuma ɓangaren al'umma. Har yanzu idan ka shiga cikin garin Kaduna, musamman ma a birane, za ka ga wa'insu guraren haka ga ruwa yana zuba, wayansu kuma can suna can suna nema, abin sai ya baka mamaki. To a ban sani ba, wannan hukuma ba ta da wata hanya ne da takan sanar da jama'a cewa idan an ga pipe a guri kaza ya fashe ko makamancin haka a gaya mana?
Muna da shi, halinmu ne na sakaci. A yanda tsarin aikinmu yake, a kowane anguwa muna da ofis. Muna da ofisoshi sun fi 40 a jihar Kaduna. Yanzu misali a Kaduna muna da ofis a Gabasawa, muna da ita a Doka, muna da ofis a Malali, muna da shi a Kawo, muna da shi a Unguwan Kanawa, muna da shi a Rigasa, muna da ofis a Tudun Wada, muna da ofis a Barnawa, muna da shi a Kamazo, muna da shi a Narayi, muna da shi a Sabon Tasha. Ɗai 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 wurin da zaka je ba mu da ofis. Haka in ka tafi a Zaria, ofisoshinmu guda biyar: Zaria City, Sabon Gari, Dogon Bauchi, Wusasa, Samaru. Da ofisoshin uku ne ma na Zaria, ni na ƙara suka zama biyar saboda su zo. Haka kuma in ka tafi Kafancan, muna da Jama'a, ofis a Jama'a cikin gari kenan, muna da Kafancan a garaji. In ka je Kagoro muna da ofis, Manchok, Zankuwa, duk inda muke da shi muna da ofis. Kuma kafafen watsa labarai na zamani muna da ofisoshi. To sakaci ne namu gaba ɗaya wanda masu ruwa da tsaki a harkar ruwa, da ruwa muhimmin al'amari ne, amma ɗabi'unmu suna nuna ba su san muhimmancin shi ba. Sai mu yi wasa, sai in mun rasa shi kuma mu tashi muna ta koke-koke. A tsari na gaskiya, ƙaramin abin da mutum zai iya yi shine in aka ga wani wuri ya fashe, a sanar da jami'anmu, ko mu ko ma'aikatanmu da suke unguwanni daban-daban. Idan aka yi haka, sai mu ɗauki mataki, mu zo mai gyara, domin ruwan nan da mutane suke gani ba ƙaramin ɗawainiya ake yi kafin ya iso anguwansu ba. In za a bi ƙa'ida, ruwa ya fi diesel tsada, tunda yanzu fetur ƙaramin alhaki ne in ka haɗa shi da diesel, tunda har yanzu ana samun fetur ₦200, to amma diesel ya tafi 800. So inda za a bi a ƙididdige darajar ruwa a rayuwar ɗan adam da ɗawainiyan da ake masa kafin ya zo muhallin al'umma, sai ya fi diesel ɗin nan tsada. To amma gwamnati tana la'akari da cewa idan ba a ba da ruwan nan ba, cututtuka iri-iri na iya addaban al'umma. Amma ba zan kasa yaba ma mutane 'yan kalilan, maza da mata da matasa, har ma akwai wanda muka ba su lamban yabo, saboda in suka ga abu famfo ko pipe ɗin ruwa ya fashe, suna sanar da mu. To muna ajiye alƙaluman bayani, duk wanda ya faɗa mana so ɗaya, so biyu, so uku, to duk da muke da wani biki na ruwa sai mu karrama su. Muna kiransu jakadu, water ambassadors. So akwai wani ma'aikacin INEC, hukumar zaɓe, sun yi wannan. Akwai wata ma'aikaciya, Hajiya Maimuna Bala Usman, yanzu ita ne shugaban KEPA, ma'aikatan kula da muhalli. In suka ga ruwa ya fashe, sukan sanar da mu akan lokaci. To a shekaran bara sun sanar da mu ya fi so 50-50. To an ba su lamban yabo na musamman na jinjina da yaba musu. So kuma ina kira ga al'umma, Kowanne in ka ga ruwan nan ya fashe ana asaran shi, a taimaka a sanar da mu domin aikinmu ne mu gyara. Duk da yake ya kamata al'umma su ilmantu da cewar pipes ɗin ruwa kala uku ne. Mu namu kashi biyu, na al'umma kuma kashi ɗaya. Pipe ɗin da ya ɗauki ruwa daga matatan ruwa zuwa rumbun ruwa, reservoir kenan, Namu ne, kamar wanda ke tsauni opposite Polytechnic.
Kamar na nan. Eh, wajen asibitin mu.
Iso Dan Tsoho. So duk pipe da ya ɗauki ruwa daga matatan ruwanmu ya kai reservoirs, wannan manyan-manyan tankunan nan, to wannan babban pipe hakkinmu ne, namu ne. Daga babban pipe kuma, babban reservoir, ana aika da ruwa anguwanni, anguwa anguwa, wannan ana kiran shi distribution. Na farkon ana kiran shi transmission. To idan muka kawo ruwa anguwa anguwa, muka sa shi layi layi, to pipe ɗin da ke ɗaukar ruwa daga bakin layi ya shiga gidan mutum ana kiran shi service line. Wannan mutum ne ya nema aka ja mishi. Wannan service line da ya tashi daga ƙofar gidan mutane ya tafi gidajen mutane, masu gidan ne suka nema, suka biya kuɗi, suka cika fom, aka haɗa musu, in dai ba wani ya biyo ta bayan gida ba. To wannan hakkin masu gidan ne, idan suka ga ya lalace ko yana ɓannan ruwa, su gyara. In kuma ba son zuciya yawa, ba za su iya gyara ba, to su sanar da mu, mu zo mu gyara, saboda in an yi asarar ruwan nan, kanmu yake dawowa.
Kuma su ma zai shafe su ko a
Za su rasa. Za su rasa. Kuma shi ruwa, idan ka bari yana zuba, ba zai kai ma na gaba da kai ba. Shi ana son ya je da ƙarfi. Ƙarfin ruwa a cikin pipe ana kiran shi pressure. Matsin shine pressure. So in yana zuwa da ƙarfi, zai kai nesa. Ruwanmu yana kaiwa tollgate da tollgate hanya Abuja, ruwanmu na kaiwa airport da, ruwanmu na zuwa Rigacikun da lokacin da yake da ƙarfi. To amma yanzu pipe ya faffashe, ya faffashe, duk ƙarfin ruwan in ya zo da ya samu ɗan huji sai ya zuba. So yanzu ba su iya kaiwa inda na lissafa maka saboda yawan fashe wannan.
Ba wato ba na'ura ba ne wajen pumping ɗin.
Ya rage mai ƙarfi. Ba na'ura, ba ƙarfin na'ura ba ne, pressure ne, yawan fashe-fashen nan.
Akwai wayansu zaka ga ko za su yi sabon gini ko kuma za a gyara hanya da makamantansu, kirikiri zaka ga masu aiki sun zo sun fasa pipe, kuma har su gama aikin nan ba za su kira ainihin jami'an ku ba. Ban sani ba idan kuka irin wannan, akwai wani mataki da kuka ɗauka?
Shi akwai doka. Ita ma'aikatar ruwa an kafa ta bisa ga doka. Dokanta mafi daɗewa, tsohon doka na farko a tarihin Najeriya, shine wanda Turawa suka yi, ana kiran shi Water Ordinance. Yana na National Archive a nan kusa da tsakaninmu da Rediyo Tarayya Najeriya Kaduna.
Nan kusa kusa ba.
Eh, nan National Archive na Kaduna a kan Yakubu Gowon Way akwai doka na tsohon doka mafi tsoho, sunan shi Water Ordinance. Sai sojoji suka zo suka yi sabon doka, ana kiran shi decree da edict. To yanzu wa'annan dokoki an musu gyara saboda an samu wani kuduri daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Wa'annan kudurin ta nan na 2030, 2030, ana kiransu Sustainable Development Goal, muradan al'umman bil'adama a doron ƙasa. So na shida shine ya ce ya kamata a wadata ɗan adam da ruwa da makewayi da kuma tsafta, abin da za a tsaftace jiki da wurin zama, WASH a turance, water supply, sanitation and hygiene. So wannan gwamnati ta Kaduna, jihar Kaduna, a ƙarƙashin Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, ta sabunta wannan doka a hijira 2016, 2016, aka yi abin da ake kira Kaduna State Wash Law, Kaduna State Water Supply, Sanitation and Hygiene Law 2016. To wannan dokan ya tanadar da hukunci ga kamfani, mutane a ƙungiyance ko mutum ɗaya, mace ko namiji, da ya ɓannata abin da ya shafi ruwa. Kuma muna da 'yan kaɗan A hannaye da aka cafke su ranar Asabar da Lahadi a can hanyar Makera kusa da
Na kiran Kakuri.
Eh, hanyar Kakuri kusa da brewery. Suka je suna haƙe pipe, sai muka gaya ma 'yan sanda da Operation Yaƙi da NDSS. Yanzu an cafke su, suna na hannu. Idan aka gama bincike, motar ma da ta je ɗaukan pipe za a yi gwanjanta ne.
Kila ma cikin dare kenan.
A da rana.
To ko sun sa riguna aiki?
Saboda ganganci ba su sa komi ba. Su wai za su samu ƙarfe ne sai su je su siyar ma 'yan rafta.
To.
Masu harkan karafunan nan da yawa kayan sata ne ake kai musu.
Eh. Mm, gaskiya.
To su kansu ma in har an kama su, doka za ta yi aiki a kansu. So kira shine duk wanda muna kira ga al'umma kowa da kowa, duk wanda ya ga wasu suna taɓa kayan aiki na ruwa, su taimaka su sanar da mu ko hukuma mafi kusa, domin in aka la'anta shi al'umma ake cutarwa.
Kuma ai a dokan Najeriya, a matsayinka na kai civilian, an baka dama ka yi temporary arrest.
Kwarai.
Yes, in kaga mutum na laifi ka kama shi, ka kira hukuma sai ka miƙa.
Kwarai. Kwarai, ka miƙa kuma sai ka zama ɗan ƙasa na gari.
To ya kamata mutane su gane wannan. Yawwa. Eh.
Kuma in ana haka zai zamanto nakasu da cutarwa da ake ma abubuwan da hukuma take yi domin jin daɗin al'umma, sai a nakasa su cikin ƙaramin lokaci.
Allah shi kyauta. Har dai saboda yanayin lokaci, a kila a cikin ɗan tattaunawa da muka yi da kai, na san babu lokaci, kila ko wani abu da kake so mu ɗan taɓa ba mu taɓa ba, a gurguje me zaka ce akan?
To a taƙaice dai kullum na samu daman ganawa da al'umma, babban maganan da nake shine in jaddada mahimmancin ruwa.
Na'am.
Ubangiji ya mana bayanai a fakaice, ya kuma yi wasu a bayyane. Idan ka san ɗan adam ba zai rayu ba shi da jini ba, to jinin nan in aka auna shi kashi 4 cikin 5 ruwa ne. Kashi 4 cikin 5, wato 80%, kashi 80 cikin 100. So kaga ko ruwa ba abokin wasa ba ne. Na biyu, ita kanta duniyarmu, art, duniyarmu kenan da Allah ya ɗora mu, ita kaɗai ce aka tabbatar tana da rayuka a ciki, halittu masu rai